Kuma bincike na ya tabbatar min da cewa yarinyar nan ba ta ƙauna.
Eh, in ji ubanwa.
Ni ne fa babanta fa.
Ita yarinyar ita ummin ce da kanta ta ce ba ta so na, ta kalli ke, kin kalli ƙwayar ido na.
Yarinyar nan na riga na mata miji, na ba wa likita na ita.
Likitan ka?
Kwarai kuwa.
To ka yanke wa likitan ka hukuncin kisa kenan a yau.
Gaskiya ne.
Na rantse da Asabar kai da Allah saurara ba a nan ba da Allah. A tsawon ka Muhammad zauna, babanmu ne ba kai, babanmu ne ba kai, da Allah ne yadda ita da Allah zai kayar ba mu, babanmu ne ba. Baba, ka yi haƙuri, yaran nan sai ana ja musu kunne. Amma idan an ba wa likita, likitan ba sai ya ware mu zauna a gurin ba.
Gaskiya ne.
Kake irin wannan a wai da mun guwa mana zauna wannan.
Wallahi sai Na kwafi.
Baba, yanzu ita yarinyar nan da kanta za ta iya kallo na, ke za ki iya kallo na ki ce ba kya so na?
Na ba wa likita na ita.
Eh, likitan ka?
Daddy, tsaya. Ni na yadda ina son.
Allah, an bai mace albarka. To kai shiru mana.
Ku dakata ku ji sharaɗanta.
Ina jin.
Amma da sharaɗi.
Eh, wani irin sharaɗi?
Ƙarya ne.
Kai, kai, ka zo da Allah. Ya malam halitta.
Sorry, oga.
Ina jin ka.
Ina so ka hukunta min ɗan alkali. So nake kamar yadda ya kwantar da babana ka kwantar da shi yayi jinya kamar yadda babana yayi jinya.
Ya zo ya durƙusa a gaban ubanki ya ba shi haƙuri, ya roƙi gafara ya alƙali.
Zafi ne da ka
Sai ka aure.
Sorry, sorry. Ya Allah, ya haƙuri, ya Allah. Na sayar ta. Na sayar.
Ni so nake ka bashi kashi kamar yadda ya sa babana ya sha wahala, ya sha wahala.
Ki kwantar da hankalinki. To kina ji ko, ba dan alƙali ba ne ba? To in dai dan alƙali ne, sai na kawo shi a gaban babanki ya durƙusa, ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, ya roƙi alfarman babanki a nan gidan. Sannan kai idan na ga dama ma zancen ɗan alƙali ma an daina, don idan ba sai na aika shi ba ce kege nake. In dai ɗan alƙali ne, ba ɗan alƙali ba.
Waye dan alƙalin, oga?
Kai, da ka da Allah, gidan zirkai ne.
To oga, dan alƙali, waye dan alƙali?
Mai ne tun Allah. Ni yanzu ba duk duniya matsala ta kawai ke, idan Allah ya bani ke da komai ya ritaya.
Sorry, sorry, oga. Sorry, oga. Sorry, oga.
Dan alƙali ba?
Eh, ɗan alƙali.
Idan dai har na je na aiwatar da ɗan alƙali izo i durƙusa a gabanki, ko kuma na aika shi kiyama ya tafi ya wuce, kin yadda za ki so ni?
Kina son fine boy ɗin nan? Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
Kin yadda?
Na yadda.
Baba, Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Ba ne ɗan alƙali ba? Ba ɗan alƙali ne matsalar ki ba?
Alƙali ne.
Ba ɗan alƙali ne matsalar ki ba?
Eh, shi ne.
Na rantse, ba ɗan alƙali shi ne matsalar ki ba?
Shi ne damuwa na kuma shi ne matsala.
Ɗan alƙali har ita mutuncin surukai na, ɗan alƙali ya zama mutuncin surukai na.
Sorry, Sorry, oga.
Kawai Allah, kai da yawa da wannan
Sorry, oga.
Daddy, ka yi haƙuri Daddy, ka san me yasa na ce musu haka ne? Idan ban faɗa musu ba haka, kana ganin wuƙa ba suke cirowa fa, sai su yi mana illa daga ni har kai ɗin.
To kina gani dai.
Ka yi haƙuri.
Kina ji, Jidda?
Ina jin ka.
Kamar yadda nake gaya miki, gaskiya bana da buƙatar a ce na same ki a yanayin da ba zan taɓa jin daɗi ba. Saboda ni kin ga ɗan babban mutum ne, iyayenmu manya ne a ƙasar nan, ina matsayin ɗan sanata, bai kamata a ce ina kula ki, ke kuma kina kula kulan irin yaran nan irin na area haka da za ki ga kawai duk wanda suka gani suna masa magana. Musamman ke ɗin nan, kin ga kina da kyau sosai. A zahirin gaskiya ina son ki, sannan kuma ina so ne soyayya da ke, amma akwai tsari na wanda ni gaskiya ina da tsari akan abin da nake so na faɗa miki, musamman akan soyayyar da nake so mi da ke. Ina da buƙatar ya kasance ni kaɗai kike kulawa, sannan kuma irin kula-kula na area haka na yara wanda suka kasance irin yaran ghetto haka da ki ga yaro ya ganki miki magana, gaskiya bana jin daɗi, ko kuma in ce ba zan ji daɗi ba idan na same ki haka. To gaskiya ina so na sanar miki cewa wannan shine ra'ayina, kuma sannan tsari na ne wannan, bana da buƙatar in ganki kina kula-kula irin yara haka. Sannan kuma idan kina da wata buƙata ko menene ni ki faɗa min, zan miki shi. Daga nan kowace ƙasa kike so, in dai a faɗin duniyar nan take, zan kai ki, baki da matsala. Sai dai kawai ni dai wannan shine sharaɗi na, kawai ina da buƙatar ki kasance tare da ni ni kaɗai, saboda kin san mu 'ya'yan manya ba ma da buƙatar a ce muna kula-kulan irin Kawai kowane irin mata haka. To na haka ke ma kamar na zaɓe ki ne. To ina so ya kasance muna rayuwa tare kuma ba tare da ke ma kina mu'amala da wani ba. Amma ko menene kike so ki faɗa min ne zan yi miki shi, baki da matsala.
Ba damuwa, insha Allah. Na maka alƙawarin ba zan kula kowa ba. Dama ni ban faye kula irin wa'innan yaran da kake magana a kansa ba. Don haka baka da matsala insha Allah. Zan baka kulawa fiye da yadda kake tunani.
Ina fatan dai ba daɗin baki kike mun ba.
Ba zan maka daɗin baki ba, duk abin da ka ga baki na ya furta to abin da ke zuciyata ce.
Kin tabbata? Shikenan.
Me yake faruwa?
Zama ya kamata mai zama ne abin ka sani.
Me yake faruwa? Ka gaya mun me yake faruwa mana.
Ka san zaman ne kusa ya fi tsewa.
Gaskiya ne.
Na kisan kai. Kisan kai. Allah ba.
Wa ka kashe yanzu?
Wani yaro ne wani banzan abu ya wani ne na kawai na aika shi dai mu wani reni. Kan na ce gaskiya.
Dan talaka ne? Dan talaka ka kashe?
Kada kai bai da komai.
Shikenan ya wuce. Abin da nake so da kai yanzu. Yanzu me ka shirya?
Ai babu kuɗi ne hannu.
Kamar ya babu?
Babu kuɗi.
Ya a wannan marar za ka kashe mutum ka ce mu babu kuɗi yanzu?
A tana da kana mai a problem ban da kuɗi, amma na tana da ke hannu ba problem bane ba.
Ai ka sani, ka san akwai alƙalai, akwai lauyoyi, akwai waye, duk zan je in gansu. In kuma da me zan je in gansu? Kuma ka kashe mutum. Kuma shikenan kana da ni. Kuma babu abin da zaka iya yanzu? Ka san abin da nake so da kai? Yanda ka kashe ɗan talaka, ka je ka samu kuɗin wani mai hali ko wani daban wanda za a samu kuɗi, ka nemo kuɗi ka kawo.
Kamar kamata in kawo.
Yanzu abin da nake so da kai, ka kawo 500,000 so mun taɓi. A sallami prosecutor, a sallami lauyoyi, a sallami alƙalai. Idan aka haka shi kenan sai a fara gani a gaba ya kamata. Kai sauri, kai nake jira, kai nake sauraro.
Zan gani za a yi. Na ji ku abin da ke so. A koyar mai ɗan wucewa da motar nan gaya.
Na gane shi.
Eh,
Eh, na gane shi.
Kawai na ga masa ko?
Eh.
Na zuwa shi.
Ina mai tabbatar maki kin yi matuƙar yin kyau yau sosai.
Dan Allah ka daina zuga ni, amma duk kyan da nai kai fa kafi ne.
Kyawun ki ya fi na kullum, yadda kika san in sace ki ma in gudu da ki. Kin ganki kuwa?
Ka gaya maka mace tana da kyau wannan santalelan hancin naka. Ni wallahi ma ka daina irin wannan kulliyan kana fitowa kallon wasu 'yan mata.
Wa alaikum salam.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah dan mutu da Allah. Da kawo ci mutu da Allah. Ba mu za mu gaishe. Allah na san kuɗi ku da Allah.
Kuɗi kuma?
Malam wala ka bayar
Daga gari na magana. Ni ba kuɗi tare da ni gaskiya bayan Allah, saboda ni ba na yau da kuɗi gaskiya, a banki nake ajiye kuɗaɗe na.
Tare da ni wallahi zan ta kawo abin nan Allah.
Bayar mana. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Akwai wani kuɗi dama da nake dan fitowa da na dan fito da shi ₦50,000 zan yi wani uzuri. Ba komai da shi.
Kawo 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 ba matsala kawo. Maza maza. Ka san matsalar mu ɗan wannan na gane ku.
Ku yi haƙuri ba Ba ku yi haƙuri.
komai normal. Yawa.
Ku yi haƙuri.
Hajja bismillah da Allah.
Me suka yi ma?
Baby, rayuwa ta canza. Zuwa suka sami ne suka karɓe min kuɗi wallahi. ₦50,000 ne a jikina wallahi sun karɓe shi.
Kuɗi 50,000?
Wallahi 50,000.
Da har da wayanka suka karɓa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ka ba su? Kai.
Baby, kin san wannan lokacin dukkan mutumin da ya zo gurinka ya ce ka bashi wayanka, irin waɗannan mutanen ko wallahi tallahi ko me ke jikina sana ba su. Tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi.
Amma gaskiya ba su da imani.
Kada ki damu, kada ki damu, insha Allah. Allah zai mai alkhairi insha Allah.
Lalle sarki ya kunno gobara daga kogi.
Kaka tsara kaka.
Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yari.
Shin Bilal yana yin nasarar samun kujerar?
Yanzu Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi. Na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala.
Shahararren kamfanin nan mai suna Mai Martaba Media ya zo muku da shiri mai dogon zango sabo dal wanda suka mai lakabi da suna Gimbiya Fatima.
Suke mana laɓe. Kuma na rantsi da Allah, duk da suke maka ido huɗu da shi sai dai wasu ta yafi wani wallahi.
Al'umma a yau ba su mai da ran ɗan adam a bakin komai ba a yayin da suke neman dukiya, mulki ko sarauta.
Ganina akan wannan sarauta ta garin Azurfa. Kana so ka karasa shi kenan ko?
Karasa shi.
Ba kai ka sa mai guba ya ci ba?
Ni?
A nan ne SDU Trading Company inda nake gaya miki in nan inda nake siyan dogunayen riguna da ke gani a jikina.
Ke SDU Trading Company? Ai kuwa na ga guri.
To shikenan, mu shiga. Wow! Kalolin sun yawa, amma na fi son wannan.
Ina matasa da 'yan mata masu adon kece raini, ku garzayo SDU Trading Company domin ganin jallabiyoyi na zamani na maza da mata. Muna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari a number 50H da kuma number 509 opposite gidan gwamnan Maradi, da kuma number 2 opposite gidan Labara, da number 6 da number 7 'Yan Hula Gandujiya Building, ko number 5 saman Bene Gandujiya Building. Lambar waya 08167113045. SDU Trading Company, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
In ka ƙi kaji ba ka ƙi gani ba. Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa wasu na biki.
Sweetheart, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ban san da wace kalma zan yi amfani wurin maka godiya ba game da irin kyautatawan da kake min. Allah ya bar so da ƙauna.
Ai ni ne da godiya, saboda wannan addu'a ma da kika yi min ne ya cancanci a ce na miki godiya. Ni dai har kullum abin da nake gaya miki shine ki riƙe min alƙawari, saboda ni idan kin riƙe min alƙawari ba abin da ba zan miki ba. Kuma da abin da zaki ga na yi miki, na yi miki ne dan ina son ki, saboda soyayya ne, kuma ke ma kina so na. Na haka wannan ba wani damuwa ba ne ba. Yanzu dai bari na baki ki shiga gida ko zuwa anjima sai mu.
Ina fi so in gaya maka ina da buƙatar kuɗi. Mama na ne take so ta yi tafiya mai nisa, kuma kaga bai kamata ta tafi da ƙaramin kuɗi ba. Shi yasa na ce to.
Daga wannan nawa kike buƙata?
Duk abin da ya samu, ka san ku manya ne, ba a yanke muku abin da za ku bayar.
To shikenan. Yanzu dai kawai mai waya anjima ko?
Okay, na gode sosai.
Yanzu ka ga yanzu baka zo wallahi. To ga mu kenan yanzu yanzu.
Kuma kun ki zuwa ku suka same ni tun ɗazu.
Sauri kika san ta yi sama da zan ga billahi lazi.
Ba tun ɗazu ku nake tsubayi, kun ki zuwa tun ɗazu. Sauri sauri nake tashin tafi.
50,000 ne wannan.
Ya 50,000 nawa muka yi da kai ne?
Wallahi ka san al'amuran sai a hankali. A shi matsaci ne ma bai da ko sai a banki dan bishi wannan ne saka mu a banki. Amma ga 50,000 za a karo Allah ya
Amma ya mutumin da zaka bashi 500,000 da zaka kama 50,000. Ni a tunanina na ɗauka lokacin da zaka samu fiye da haka ma ko 700. Abin da nake so da kai, zan ajiye wannan a gurina. Kai sauri ka kawo min cikon 450, saboda zan ba prosecutor, zan ba alƙali, zan ba lauyoyi, saboda duk wani wanda yake faɗa aji zan kashe bakinsa. Kai sauri ka kawo min, ina sauraron ka. Kai sauri ka kawo min kuɗin, na gaya maka. Wannan zan ajiye su.
A yanzu ma yanzu ma koma zan yanzu ma.
zan sa cikin wannan da suka Kai sauri, kai nake tsumayi.
Baka ki gani.
Albishiranka. Ka rufe ido, ina son yi surprising ɗinka ne. Gobe ne zan yi celebration ɗin birthday na.
To kina ganin kamar nawa ya kamata a kashe, ko ya kace abokina?
Wannan abokina ai ina ga bai an tambaye ta ba. $1,000 ma ya isa za a sa ai wannan birthday din, amma in ma bai isa ba za mu san yadda za a yi.
Shine.
To duk abin da kuka yi daidai ne. In dai babban burina shine in gan ku a wurin.
Ai na san kina matuƙar yin abokina.
Gaskiya ne.
Dan na san kina matuƙar san shi, don ko ina zaki je sai kin neme mu.
Haka ne gaskiya, ina son a yi harkan manyan yara a wurin irin ku.
Ai na ga ya kamata a yi wannan party din.
A tiga nake so a je a yi duk abin da ya dace.
Farin ciki na shine in gan ku.
Wow.
So nice. Da fatan dai za ku samu halartar wannan taron.
Ke fa babban yarinya ce, baby.
Gaskiya ne.
Gaskiya kanki na ja.
Ya haka
Tigan nan ni ina son tiga saboda menene, yawancin party da ake a gurin yana burge ni, ko ba haka ba, abokina?
Exactly. Yanzu ya kuke ganin za a yi? Dole ne mu sa lokaci ba mai tsayi ba saboda mai masa mai wannan ba.
To ba damuwa. Na gode.
Don't worry about that.
Okay, thank you very much.
Ai kawai hakan za a yi.
Yanzu ki shiga mota sai mu je mu rage miki hanya.
Okay, to shikenan, na gode.
Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa. Wasu na biki, wasu suna, wasu mutuwa suka kokawa.
Lafiya ƙalau wallahi. Ya kake? Wallahi yanzu na rabu da ɗan nan senate ɗin nan. Ga inda na dawo yanzu shiga gida sai ga call ɗinka ya shigo. Ina gidan kakata, ai ka san ban da inda ya wuce. Okay, to sai ka zo. Kana ina ne haka? Kai baby, ji nake kamar muryar mata fa. To shi kenan. To ba damuwa. Okay, to thank you, bye bye. Wallahi ka gane na fita ne da ɗanɗan senate. So ina dawowa kuma sai ga call ɗinka, ko ma shiga gida ban yi ba.
To ina kuka wuce daga nan? Na je gida an ce ba kenan.
Kawai mun je ne ya siya min drinks. So sai ga call ɗinka na ce bari in.
To ni duk ba wannan ba, baby. Akwai wanda kika samu matsala da shi a faɗin garin nan ko wata?
Na taɓa ɓoye maka abin da ya shafi rayuwa na? Kai ma ka riga ka sani ba na shiga sabbin kowa a garin nan.
Na san irin san da kike min da irin san da nake miki. In ne miki waya a lokacin halin da nake ciki, na san zaki shiga wani hali.
Inna lillahi.
To ni tunda nake a rayuwa na, na gaya miki baby, ban taba ganin piston ba a rayuwa na. Da wani wuka haka baby, an zo an yi attacking dina, an ce sai na kawo ki. Ban san me kike wa mutane ba.
Sai ka kai ni?
An ce sai na kai ki, baby.
To don me suke nema na?
Ni ban san me kike musu ba, shi sa nake so ki gaya min gaskiya. Sun ce sai na kawo ki.
Yau wani month muke, shin ko dai April ne ake? Zaka mai April Fool ne?
Ni baby, baby, April Fool.
To na haka kaman kana tatsuniya, ni a ce za ka kawo ni me na yi garin nan?
Ki yi tunani da baby. Me matsalar garan ki ɓoye mu?
Ni mamaki ba. Wallahi ba na shiga sabon kowa.
Mun san kai saurayinta ne ai. Abin da muke so shine muna son yadda za a yi ka kawo mana ita.
Kai to ya alƙawarin mu?
Eh, dama alƙawarin ne nake shirin cikawa yanzu. Shirin cika shi nake yanzu. Ko baby.
Su ne dama suka tafi da Me ka musu?
Wallahi su ne, baby. Haka suka ce sai na kawo ki, baby. Dama ga ta nan.
To ni me zan ba su? Me suke so? Ha? Inna lillahi.
Da muka zo muka ganta, za ka yi magana.
A raina har zuciya na ita ne niyyar kawowa, har zuciya na.
Inna lillahi.
Inda za ka duba zuciya ta ka gani.
Malam, da ne kuke nema na? Me na muku? Duk me kuke nema ta din Allah kun daga mun hankali.
Ku tara su!
Me yasa kuke nema na ne?
Mu sha mu tafi mana.
Za ka amince da abin da aka bujiro ma da shi ko ba za ka amince ba?
Ku yi haƙuri, ba zan iya sa muku hannun nan ba. Ba zai yi ba mai gida. Ba zan iya muku wannan abun ba. Ku daina ma bani wahala haka, saboda ba zan yi ba. Inda zan yi da tuntuni na riga na yi muku. Ba zan iya yi ba.
Na gaya muku wannan mutumin taurin kai ne da shi. Da ma kashe shi aka yi kowa ya huta.
A'a, baya buƙatar kisa. Mu bar shi, dole ko zuwa gobe zai yi bayanin abin da muke so.
Dan me ya kamata mu yi wa gayan nan? Ni mai dukan tsiya mana zai yi bayani.
A'a, dakata, dakata.
Banni oga.
Dakata, dakata.
Ka bani da kin mutumin nan.
Dakata.
Ka bar ni in gama da wannan gaya.
Dakata!
Ana ma magana kai bayani ka.
In kada ke shi, sai ka kashe shi. Mu kuma daga lokacin da ka hallaka shi, ka bata mana lissafin mu gabaki ɗaya. Musbahu, zane shi.
Wayyo! Wayyo Allah, dalla ku ya. Wayyo! Wayyo Allah na.
Dakata, dakata, ba ni nan. Haka ake.
Wayyo! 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 Ku kashe ni. Kar ku kashe ni. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Kar ku
Ah, na gaya ma, na gaya ma, ka dakata malam.
Ya ji ka.
Tashi.
Shikenan.
Kai ba dan iskan ƙarya ba mai taurin kai.
Abin da muka zo da shi za ka yi mana shi ko ba za ka yi?